Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lokaci ne yanzu domin sauraron ko kuma amsa kira na.
Bismillah.
Assalamu alaikum. Wa ke magana kuma daga ina? To Ibrahim ne daga kuma. To Ibrahim, Malam yana sauraron ka kai tsaye.
To mun gode, Allah ya saka Malam Ibrahim, barakallahu fik.
Eh, Malam yana sauraron ka.
Na jin ka. Wa me?
To masha Allah Malam Ibrahim, kamar yadda malam kakan kawo ayoyin Qur'ani da lamba da chapter, shi ma haka yake so yake tunani ya mutum zai yi wajen kiyaye wannan.
A wannan Wannan kallafa ma kai ne, wai sa kai ya fi bauta ciwo.
Ya fara kuma abin ya gagara.
Idan ka ɗaukan ma kanka to zai yiwu. Misali nakan ba da formula, Ƙur'ani duka-duka na da sura 114 ne. Misali wacce ce sura ta 10? Ka ɗauko daga gomiya gomiya. Sura ta 10 suratu Yunus. Wacce ce kuma ta 20? Ka ƙara 10, suratu Taha. Ka ƙara 10, ta 30 suratu Rum. Ka ƙara 10, ta 40 suratu Ghafir. Ka ƙara suratu Mumtahana. Haka har ka kai ƙarshe misali. Da irin wannan tsarin za ka fara. Sannan idan ka ɗauki misali Baƙara, ya kamata ka san cewa tun daga ayar farko zuwa ta 6 ka riƙe wannan ayar. Idan ka ga za ka ɗora ma kanka wannan abu ne mai sauƙi. Sannan wani abu da ke sa mutum ya ƙila dage akan wannan, wal ni na samu kaina na zauna a yankin da haka ɗin ya zama min dole, tunda na yi zama a kudu, to da'awa takan taso ka ga Kirista ya zo ya ce in the Bible chapter kaza kaza. To wannan sai tilasta mana a manhaji na da'awa mu iya riƙe chapter da sura saboda mu ma mu dafa su da ruwan jikinsu. Amma kar ka manta ba fa wani dole ba ne wannan. Kawai tuwon girma ne miyan sanama in kana so. Allah ya sa a dace. To.
To muna
Sannan kuma yana daga cikin abin da nake so, jiya na gaya muku abubuwa guda 10 game da Ramadan ko? Ko? To, abin da zan gaya mana kuma na gaba shine haƙoƙin Ƙur'ani. Ƙur'ani na da haƙoƙi da yawa. To, bismillah.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa ke magana kuma daga ina? To daga Nasarawa, to madalla. Malam yana sauraron ka kai tsaye, Malam Yahuza. Kamar wanda baya sallah, wanda ba musulmi ba kenan?
Ban gane ba.
Ko ya halatta mutum ya ciyar da wanda ba musulmi ba, ya dafa abinci ya bashi ya ci?
Ito idan magana ciyar da abinci ka ba wanda yake ba musulmi ba, ai ya danganta. Idan mutumin nan da ba musulmi ba, ai mutum ne, yana da kuma ɗanyar hanta. Sai kaga wannan zai kai ga ya fahimci kyawun musulunci ya musulunta, da gudu sai kai wannan. Idan ku ka ciyar da shi ga 'yan uwanka musulmi na imani suna da buƙatar abincin ka bai, to nan ka yi kuskure. Saboda haka ya danganta. Na'am.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dan daga murya, wa ke magana kuma daga ina? Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To daga ina? To daga Naija, to madalla. Malam yana sauraron ki kai tsaye.
Da Allah also, kamar mahaifiya haka a ce mai shekara 10 haka ko sama da haka ba ta sallah, kuma a ita kuma tana azumi. Don Allah ya matsayin azumin ta, kuma idan ta rama sallar nan yaya za a yi?
Kamar mahaifiya kusan tsawon shekara 10 ba ta sallah.
Ma
Ya matsayin azumin ta yake?
Five 5 minutes yana shiga toilet, so no need for sallah kamar kwana 2 ko 3 kafin ya tsaya. Kuma zai rama sallar ne kamar yadda aka ce a rama every kowane sallah, misali na farilla sai ka rama na kwana ɗaya, ko ta yaya zai rama sallah?
To in na fahimci tambayar ki ta farko, misali mutum ne yake da mahaifiya ko?
Aka samu shekaru tana sallah ba ta azumi?
Tana amma dai sallar ne
Ba ta sallah.
Ok, tana azumi ba ta sallah.
Sama da sai sama da shekara 10.
Eto ai wannan ba ƙaramar matsala ba ce, domin wanda baya sallah kafiri ne. Kafiri ne. So ba zai yiwu a ce ma azumin na da mahalli ba. Wasu daga cikin ma'abota ilimi suka ce a wanda ya bar sallah in dai bai yi inkarin wajibcinta ba zama kafiri. Matsala ce da take da ra'ayi biyu. Wasu sun ce mu mun tafi akan cewa annabi ya ce man taraka ha faqad kafar. Wasu kuma suka ce a'a, sai in ya bari yana mai inkarinta. Kin ga ala kulli halin tana cikin hadari wannan matar. To tana azumi kenan ta yarda da musulunci, me yasa ba ta sallar? Ran da ta dawo za ta yi sallah bisa ra'ayin masu cewa kafiri ne mai wannan magana, suka ce ba maganan ma ya rama, tunda a lokacin da ya bar sallah na a kafiri yake. Saboda haka in ya dawo zai yi, ba maganar ka ce ya rama, domin a to ai tunda ya bar sallah yana kafiri dama ba ta kan shi ai. Kuma azumin shirme ne, yanzu ne aka dawo musulunci bisa ra'ayin masu cewa wanda ya bar sallah kafiri kenan. Idan ko aka tafi kan fahimtar masu ganin a'a, in dai ba, sai mu tambaye ta shin sallar nan da ba kiya yi ba dole ba ne? In ta ce ban ɗauka dole ba ne, to automatically kafira ce, a'udhu billah. Idan ku ta ce ita ta san wajibi ne, kawai dai kasala ne, shedan ne, to kin ga sai ta rama sallolin nan da suka wuce na shekara ko 10 ne daidai iyawa. Kullum tana cikin ramuwa kenan har ajali ya same ta. Allah ya kare mu ya tsare mu.
Allahumma amin.
Ina ɗaya tambayar ta biyu?
Ta biyu na mai azumi ne ya same shi, to every 5 minutes bai ma
Na meme?
Ta biyu bayanin bai fita da kyau ba.
kaiwa wani
Kika ce ta biyu.
Ta biyu azumi dysentery.
Ok, mai atini.
Okay.
Irin for 5 minutes haka sai yayi, sai ya jera kamar kwana 3. To idan ya tashi rama sallah zai rama ne yadda ake rama sallah, kamar a ce idan kai azahar kai al'asar sai ka rama na kwana ɗaya, in kai azahar ka rama na kwana ɗaya, haka zai rama ko yaya zai rama sallar?
Mutum ne yake fama da atini, dysentery, kuma mun san yadda atini yake da matsala da sauransu.
Na'am.
Har za ka ga yana kashe jiki ya hana mutum ma samu ya yi sallah ko? Har kila sallah suka taru a kan shi.
Na kwana 3.
Misali sallar kwana 3. To in ya tashi ramawa, in Allah ya ba shi lafiya, sai ya ɗauko sallar asubahi ta shekaran jiyan can. Kina ji na? Ya yi ta, ya kuma kawo azahar a jere, ya kawo la'asar a jere, ya kawo magariba, haka dai na rana guda.
Na'am.
Haka zai yi rana ta biyu, haka zai rana ta uku. Amma a lokacin da yake ramuwa kuma ba zai ƙi yin sallar da lokacin ta yi ba.
Ban ji ba, da yake ramuwa?
Allah ya sa kin fahimta. Na'am?
Kace a lokacin da yake ramuwa?
A'a, a lokacin da yake ramuwa ƙwarai da gaske, idan kuma sallah wanda lokacin ta yayi, kin ga ai dole ya sallah.
Na'am.
Tunda yana rama sallar shekaran jiya da jiya da yau, to kuma sallar yau ta zo ga kwana 3, sai yayi wanda ta zo take kansa tukun yanzun nan. Tunda ita ce take kan lokaci, ita zai yi. In ya ƙara ta farilla wadda take handy, to kuma sai ya koma ya rama wancan, ya ɗauki daidai iyawarsa, ya yi ta kwana ɗaya. In ya ga zai iya na kwana ukun a jere shi kenan. Ba kuma wai sai ya jira ya ce a'a sai asuba ta yi daidai asuba, a'a. Kawai zai yi ne gaba ɗaya, zai iya yin sallar safiya, azhar, duk gaba ɗaya. Ba sai ya jira ya ce lokaci ya ba, saboda lokacin sa ya riga ya wuce ai. Allah ya sa kin gane.
Na gane.
Wallahu a'lam wa bihi tawfiq. Na'am.
Jazakumullahu
Wa iyyakum.
To, malam, kamar kana bayani akan haƙoƙin.
Eh, Qur'ani na da haƙoƙi. In ka ce haƙƙi, haƙƙi, in aka ce haƙƙi, ci gaba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To, Qur'ani na da haƙoƙi da yawa. Haƙƙin Qur'ani na farko, haƙƙin Qur'ani na farko shine imani da shi. Imani cewa wannan littafi daga Allah ne shine babban haƙƙi wanda sai da shi sauran haƙoƙi ma suke samun gindin zama da mahalli. Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. An wuni
Lafiya lau, an wuni lafiya.
Lafiya gajiya.
Alhamdulillah, wa ke magana kuma daga ina ne?
Kana magana da Halliru Shehu daga Taraba.
To, Halliru Shehu ne daga Taraba. To, Malam yana sauraron ka kai tsaye, Malam Halliru.
To, abin da nake so na tambaya shi ne na so na malam ya amsa min tambaya kamar ƙwaya ɗaya haka.
To,
Nice.
Tambayan shi na?
A ɗan ɗaga muryarka.
To, ina son na malam ya taimaka ya amsa min tambaya ƙwaya ɗaya.
To, Malam yana sauraron ka.
Yawa tambayan shi ne, ya halatta kamar mutum zai ja mutane sallah, sai ya ɗauki ya da ya karanta bayan karatun Fatiha sai zai fara karatun sura, sai ya ɗauka daga tsakiya, ya ɗauka daga tsakiya bai ƙare ba kuma sai ya sake yin suran gaba ɗaya, misali sai ya koma kan kulhuwan lahu.
To,
Allah ya ce faqra'u ma tayassara min alquran. Ita ce ka'ida. Ku karanci duk abin da ya muku sauƙi na Qur'ani. Idan limamin ku iya abin da yake da shi na sauƙinsa kenan, babu waɗanda suka fi shi hadda, shikenan sai ku haƙura da shi. Amma idan akwai mahaddaci mutqini Hafiz, ya haƙura mana. Hafizin ya wuce ya ja su a sallar tarawih shi yafi. Me ne sai ya cije? Amma in abin da zai iya kenan sai ku haƙura ku yi sallah kuma ta yi. Wallahu alam.
Allah ya ƙara Allah ya ƙara.
Amin. Haƙƙin Qur'ani na farko imani da shi. Saboda suna cewa athbit al-arsh thumma nqush, ka fara tabbatar da gini kafin ka yi rufi. Saboda haka imani cewa hadha kitab kitabullah, to wannan shine babbar magana, imani da shi. Haƙƙin Qur'ani na biyu, na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa ke magana kuma daga ina?
Sunana Aminu daga Sabon Gari, Kaduna State, Zaria.
To, masha Allah, Malam yana sauraron ka.
Don malam fata alkhairi da fatan malam zai sha ruwa kuma lafiya.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Akaramakallahu, wato ina da tambaya ne. Misali idan yanzu idan mutum malam yana da akwai ci gaba da ake samu na harkar likitanci, sai zamto yana garin da ana fama da zafin rana matuƙa, sai kuma su likitoci suka samar da wani allura ko wani magani wanda mutum zai iya shan shi, idan ya sha zai ɗauke mai kishin ruwa ko kuma zai ɗauke mai yunwa kwata-kwata. To a irin wannan halin malam zai iya shan wannan maganin ko kuma a mai wannan allurar domin kai ya sami kishi kwata-kwata ko kuma yunwa kwata-kwata? Da fatan malam zai tashi lafiya. Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin. To al'amari na ci gaban zamani, ka ce an kai ga ci gaban da ana iya mutum allura ta kashe mai jin zafi ko ƙishirwa musamman saboda azumin Ramadan. To kafin na gaya maka ya halatta ko bai halatta ba, da farko tukun mecece hikimar azumi ne? Na ɗauka daga cikin hikimar ka ɗanɗani wannan raɗaɗin ciwon yunwa ɗin da ƙishi domin ka saduda, ka samu tawazu ga Allah. To wannan ne baka so ka samu? Ina tsoro kada garin neman gira a rasa ido. Domin hikimar a samu taƙawa a yi haƙuri, mai azumi mutum ne mai haƙuri, saboda yana jin yunwa ya haƙura. To wannan haƙurin mutum ke so ya tafi? Na'am. To wannan tsokaci na kenan, ya kamata a kiyaye. Ni ba zan yi wannan allurar ba, ba buƙata. In na san matsala ne ba zan yi azumi ba, zan yi azumi ba kawai. In haƙura da na san larura ne gare ni. Ɗaya kenan. To amma idan mutum ya yi, to nan sai mu koma zuwa ga likitoci, domin akwai matsalar da malamai suna buƙatar su tambayi ahlul ikhtisas. To Allah likitoci ku gaya mana menene tasirin irin wannan allura, me zai haifar wa mutum? Saboda an tambayi al'allamatu Ibn Uthaymin, babban malami, Allah ji kan malam, suna da alaka ne. Yace malam, aka tambaye shi, malam menene hukuncin mace ta sha ƙwayar magani ko a mata allura domin jininta ya ɗauke don ta samu daman ɗawaful wada, saboda kun sani in mace na jini ba za ta ɗawafi ba. Sai malam ya ce eh, ya tambayi likitoci. To kaga malami kenan, ka tambayi ahlul ikhtisas. Suka ce yau da gobe zai iya haifar da wato abin da suke kira side effect, tasiri. Saboda shi fa jinin nan abu ne na halittar Ubangiji, idan ka taka masa burki yau da gobe yana da matsala. To haka shi ma wannan in ka ce za a yi kawai don ya ɗauke yunwa, yunwan nan kuma ga dalilinta, To yau da gobe, yau da gobe, ina jin tsoro kare samu side effect. Amma in dan ta magana a yi ne ya ɗauke, ba za ka ce haramun ba ne. In an yi maka ya ɗauke ba matsala, shi kenan ya yi. Sai dai ina tunanin ladan azumin ka ba kamar da ya sha wahala ba. Domin shi wancan ya ci kwakwa ai. So ai haƙuri. Wallahu a'lamu bihi tawfiq.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai, ya
Alhamdulillah, wa ke magana kuma daga ina?
Kuna magana da Daurawa.
To masha Allah, wale ba. Malam yana sauraron ka.
To dama na kira ne kawai da malam fatan alheri.
To.
Allah ya sa a sha ruwa lafiya.
Amin, mun gode, Allah ya ba da lada. Jazakumullah khaira. To, haƙƙin Qur'ani na biyu inda lokaci. Bayan mun ce farko imani ko? Imani ko? Haƙƙin Qur'ani na biyu, karanta shi. Qur'ani yana bin ka bashi sai ka karanta shi. Domin Allah ce wa an atlu al-Qur'an. Wanda baya karatun Qur'ani to gaskiya bai sauke ma Qur'ani bashi ƙatoto da yake da shi akan shi ba. Musamman ga watan Qur'ani. Je ka.
Assalamu alaikum.
Haƙƙin Qur'ani na biyu na ce da ku me? Karanta shi. Ko ba mu samu mun faɗe su duka ba, gobe ma iya ƙarisa. Zan gaya muku haƙoƙi kusan 15 zuwa ma sama da haka. Haƙƙi na farko imani da shi, na biyu tilawatu, karanta shi. Yanzu Ramadan ya zo ya wuce, shin a saukan da kake yi ka kai Bakara? Tambayi kanka. Ka kai Ali Imran? Ka kai Ma'ida? An zo rabi fa, 10 na farko. A yara ana gaya mana 10 na marmari, 10 na wuya, 10 na ɗaukin sallah. To a 10 marmarin nan, yaya ka kai rabin Ƙur'ani? Ni ɗin ma na kai da nake magana? Dukan masu rauni ne. Ci gaba.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa ke magana kuma daga ina?
Lawan Sha'ibu ke magana.
Ya amma wa kace?
Lawan Sha'ibu ke magana daga Lagos.
To, Wati Sha'ibu daga Lagos.
Na'am.
Malam yana sauraron ka kai tsaye.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum
salam wa rahmatullah.
Allah shi gafarta malam, ya aiki da ibada?
Mun gode Allah, ya Lagos?
To lafiya kalau, alhamdulillah.
Yaya muka ji da lockdown?
Wallahi malam, jiya ina kallo a ta wannan na ɗauki number, na ga time ɗin kira maka kuma ina ta kira.
Allah sarki. To Allah ya sa mu dace.
To ya jama'a?
Mun gode Allah. Alhamdulillah.
Allah malam, ina da tambaya ne, sai dai akai akai zan dinga kira ina tambayoyi insha Allah, amma yanzu ina da tambaya ne malam.
To bismillah.
To malam, ina cikin sallah, to bayan na yi raka'a biyu haka, to sai na manta na ɗaga ba wannan tahiya ba, sai na zauna na tahiya. To da na miƙe sai na kawo sufar, to ina je da sallah ne wani wannan ne wannan sallah?
Abinda ya nike akwai, idan mutum ya kamata bayan raka'a biyu me ya kamata yi? Bayan raka'a biyu a zauna. To sai baka zauna ba. Lokacin da zaka miƙe, kafin hannunka da gwiwa su bar ƙasa sai ka tuna, shi ka dawo ka zauna. Ba matsala a kanka. Ina zuwa, ina kai ka, ina kai ka, ina kai ka. Kafin ka ɗaga sai ka dawo, ba ka da matsala. Amma kar ka ɗaga gwiwa ta tashi, shi kenan sai kar ka dawo. Amma ka san akwai gibi. Me gibin? Zama. Da ka ƙare sallah za ka yi sujuda qabli. Ka yi raka'a biyu kafin ka sallame sallah.
Sujada.
Me na ce?
Sujada raka'a kai.
A, za ka yi sujuda qabli. Sujuda qabli. Ka ji ni? Za ka yi sujuda qabli saboda ka bar ragi.
Ya ce bayan ya sallame?
A, ai an ce qabli aka ce. Qabli kuma kafin kai sallama ne. Kafin kai sallama, kafin kai sallama.
Ko kafin sallama.
Ƙwarai, shine qabli ai ko? Ka gane? Barakallahu fikum.
To kusa ina ganin wannan ita ce tambaya ta ƙarshe.
To Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta. Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina suke samun